Shin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya tana da sauran tasirin da take gani har yanzu 'yan Najeriya, musamman talakawa, suna tare da ita? Wanda watakila har suke ganin za su iya yin amfani da wannan tasirin wajen gamsar da 'yan Najeriya domin sake zaɓar su a matsayin mulkin da ke tafe na shekarar 2027, musamman zaɓen shugaban ƙasa na Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, wanda suke sa ran kila za su iya komawa ko kuma zaɓe yadda ya kaya. Kun tuna da shekarar 2015? Shekarar da jam'iyyar APC ta karɓi ragamar jagorancin Najeriya daga hannun babbar jam'iyyar adawa ta PDP, wacce jam'iyyar APC ta sha zarga da cewa sun yi ragabza a mulkinsu a ƙasar? Inda kuma ita APC ta sha alwashin kawo roman dimokuraɗiyya ta hanyar magance masifin rashin tsaro, rashin aikin yi, harkar lafiya, harkar ilimi da kuma kawo ababen more rayuwa ga 'yan ƙasa, musamman talakawa wanda rayuwarsu take cikin ƙaƙa na kayi. Sai kuma uwa uba, yin yaƙin ba sani ba sabo a game da cin hanci da rashawa wanda ya mana katutu a ƙasarmu ya kuma hana mu ci gaba. Shin waɗannan alƙawura da aka ɗauka, kowa ya san cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen cewa 'yan Najeriya su fito kwansu da kwarkwata wajen zaɓen jam'iyyar APC, inda kuma suka yi watsi da jam'iyyar PDP a wannan zaɓe, wanda zaɓen ne ya kawo shugaba Muhammadu Buhari mulkin Najeriya a 2015. A yanzu zancen da ake yi shine rashin tsaro ya toshe ta wani ɓangare, amma kuma wasu wurare sun daɗa faɗaɗa a ƙasar, musamman yankin arewaci. Tsananin talauci da fatara yana ƙara ta'azzara, a yayin da maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ya yi faɗuwar baƙar tasa, domin kuwa ana yi kamar ba a ganin komai a ƙasa. Musamman idan aka kalli yadda komai ya zama magana ce a ƙasar nan ta wa ka sani, wa ya san ka, ko kuma wa ka sani wanda yake san wani. Muna sane da cewa an yi matuƙar daƙile Boko Haram a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda a ƙarƙashin mulkin marigayi shugaba Muhammadu Buhari suka taka rawar gani. To amma kuma wannan matsalar ta haifar da wasu rukunan ta'addanci daban-daban a faɗin ƙasar nan, musamman a jihohin arewaci na Najeriya, inda idan ka kalla ana ta asarar rayuka da dukiya ba dare ba rana a wurare daban-daban. Ɓangaren kuma tattalin arziki fa, da yawa a Najeriya suna zargin mulkin APC na bunƙasa tattalin arziki ne ya ƙara talauta jama'a, inda kuma wasu masu kallon al'amari ko kuma suke suka a siyasance irin su Dr. Gbenga Olawepo Hashim ya ce yanzu ba ganin jam'iyyar APC yake a matsayin jam'iyyar siyasa ba, ya fi kallonta a matsayin ƙungiya wacce ta kaucewa manufofinta, musamman idan aka kalli yadda suke da rikicin cikin gida, wanda kuma waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da masana da yawa suke kallon al'amuran daban-daban ta fuskar su. Babbar tambayar ita ce, shin wannan tsallen baɗaken da jam'iyyar APC ake zargin tana ciki, tana da labarin cewa tana da abin da za ta iya gaya wa 'yan Najeriya domin su tsaya su ba su ƙuri'arsu a 2027? Idan suna da abin faɗa a 2027, sun tabbatar da cewa za a kalli abin ba matsayin labarin cin ƙanzon kurege ba? Kar ku manta, ku bi shafukanmu na PAP Hausa don shiga ɓangaren comment ku kuma tofa albarkacin bakinku. Sunana Usman Kabara a cikin shirin PAP Hausa. To barkanmu da dawowa cikin shirin PAP Hausa. Domin warware waɗannan maganganu da muka yi shimfiɗa da su a farkon shirin, ina tare da mutumin da shi ma ya taɓa zama a irin wannan kujera don yi wa mahukunta tambayoyi. Amma kuma a yanzu yana ɗaya daga cikin farfajiyar shugabanci ko kuma ɓangaren da ake shugabanci a Najeriya. Malam Bala Ibrahim, muna maka barka da zuwa.
To, barkanmu da haɗuwa, Malam Nasir.
Barka da warhaka. Barka da zuwa cikin shirin. Kamar yadda na ce kuma, wannan shiri ne da muke son mu tattauna waɗannan matsalolin da ka ji na yi shimfiɗa a kansu. Akwai masana Musamman harkar siyasa, 'yan fashin baki da makamantansu, zaka ga cewa 'yan Najeriya da yadda suke kallon al'amura, amma yawanci zaka ga ana kallon irin wa'annan masu fashin bakin wurin ganin su a matsayin jagorar da za su haddaso da abin da za a yi magana a kansa. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, shin kai yaya za ka yi shimfiɗa a kanta da farko kafin in shiga tambayar da wani mai fashin baki ya yi muku ko kuma yake kallon ku da ita?
To, alhamdulillahi, kamar yadda sunanta ya nuna, jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ra'ayi na ci gaba, mai ra'ayi na kawo sauyi, mai kuma yi domin jin daɗin jama'a. A irin wannan yunƙuri dole ne a samu wasu wanda ba za su ji daɗi ba, yayin da kuma wasu suna jin daɗi. Ita dama demokuraɗiyya tsari ne na masu rinjaye su mulki, yayin da marasa rinjaye kuma za su iya yin ƙorafi. Ba a hana ba. To, jam'iyyar APC yanzu za a iya cewa tana cikin shekaru 10 na mulki. Bayan shafe shekaru 16 da jam'iyyar adawa a yau ta PDP ta yi tana mulki. Kuma a ganinmu a shekaru 16 nan da PDP ta yi tana mulki, ta jefa Najeriya cikin wasu halaye na rashin jin daɗi, wanda jam'iyyar APC ta zo tana ta ƙoƙarin gyarawa. Tana ta ƙoƙarin gyarawa. Ta karya tattalin arzikin Najeriya, ta karya abubuwa da dama waɗanda yake muradun demokuraɗiyya sun tanada. To amma daga zuwan APC kawo yanzu, musamman ma kuma ƙudurin da aka ɗauka na gyare-gyare da ganin cewa 'yan ƙasa sun samu jin daɗi, ana iya cewa an shiga wani hali ne na mai karaya ko targaɗe da mai ɗori. Da farko mai ɗorin nan ba zai yi farin jini a idon wanda ya karye ko ya samu targaɗe ba. Amma da ƙarfin Allah, yayin da tafiya ta tafiya aka ɗora shi, zai fara jin daɗin abubuwan da ake yi, har ma su zo su ƙulla ƙawance irin wanda ba za a iya raba su ba. Halin da APC take ciki yanzu kenan.
Yanzu kenan. To shi wannan Dr. Gbenga Olawepo Hashim ya zargi cewa mulkin yanzu APC ko kuma yadda ake tafiyar da jam'iyyar ita kanta ya wani abu ne mai kama da tirsasawa da kama karyan da ba a bin abin a siyasance ko a jam'iyyance, ya zama kamar wani mulkin mallaka ake yi a cikinta. Haka ne?
Ba haka ba ne, wato fahimta fuska. Kowa da yadda yake kallon abu. Wato idan mutum yana so ya yi wainar ƙwai, dole sai ya fasa ƙwai. Ba a yin wainar ƙwai ba tare da an fasa ƙwai ba. Yayin da kake fasa ƙwan nan, za ka yi wainar ƙwai domin wani ya ci ya ji daɗi. Fasa ƙwan da kake yi, wani sai ya ɗauka kamar mugunta ce kake yi, kamar kama karya.
Kake wa ƙwai.
Kake wa ƙwai. Wanda kuma ba haka ba ne. Kana yi ne domin wani ya ci ƙwan, wainar ƙwan ya ji daɗi. Ƙila shi a fahimtar Gbenga, wannan fasar ƙwan da ake yi domin yin wainar ƙwai shi ne yake gani kamar tirsasawa ce ko kuma kama karya ake yi wa tsarin mulkin Najeriya, amma ba haka ba ne.
Amma yadda yake gani, kamar yanzu wannan misali da ka ba da na fasa kwai don a mori abin da yake cikin kwan, shi gani yake kamar mutum ɗaya biyu ne suke fasa kwan, sai yanda suka fasa sannan dole haka za ku ci duk sauran.
Ba haka ba ne. Wataƙila bai shiga kicin ɗin ba ne ya ga yadda ake yi, ko kuma bai san, ƙila ya jahilci yadda ake yin wainar ƙwai. Amma yayin da kake da mutane sama da miliyan 250, ya kasance guda ɗaya ko biyu ko uku ko ma miliyan 25 ne suke kuka ciki har da Gbenga. To ba za ka yanke ƙauna da abubuwan da suke faruwa ba. Ƙila idan da za ka ji ra'ayin mafi yawa kamar yadda tsarin demokradiyya ya tanada, sai ka ga wannan Gbenga ɗin yana daga cikin waɗanda ba su taka kara sun karya ba, kuma daga jin sunansa ma kaga ya fito daga wani yanki ne wanda wasu suke harara cewa ma su ne aka fi fifitawa, su ne 'yan leli, su aka fi kwaɗaitawa wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa A tsarin mulkin APC, kuma ba haka ba ne.
To kamar yanzu misali, akwai wani lauyan, shi kuma shi lauya ne wannan, daga Lagos yake, a Barista Olalekan F. Ojo. Abin da ya zarga shine shi kanshi ya ce ai shi Bola Ahmed Tinubu a yanda yake tafiyar da mulkin ma gaba ɗaya, yana ganin cewa kamar akwai kama karya a ciki, domin ya yi magana akan cewa ya ba da misali akan fifiko akan mulki, daƙile 'yan adawa, rashin mutunta hukumomi na mulki misali a ƙasa. Sannan kuma ya ma faɗi a rabon mukamai ma, ya ce ai abin da ake shine irin abin nan ne a baka mukami saboda kila bambaɗancin da 'yan siyasa suka yi, saboda loyalty kenan, maimakon kuma a ce a'a, an yi ne bisa cancanta, ce ba haka ake kallo ba. Abin da shi barista ya ce kenan. Me zaka ce akai?
Ya sunansa kace?
Ga sunan shi nan, sunan shi Barista Olalekan F. Ojo.
To, kaga Bayarabe ne.
Eh, a Lagos.
A Lagos. To wato idan da zaka fita waje yanzu, kusan ƙalubalen da gwamnatin APC ke fuskanta ma yanzu shine 'yan Lagos su ne 'yan lele, zargin da ake yi kenan. 'Yan Lagos ake yi wa duk abubuwan jin daɗi na rayuwa su ake kaiwa, duk wasu abubuwa na ci gaba su ake kaiwa.
Akwai wannan tambayar a ciki dama zan maka ita.
To wannan wato irin dabarun nan ne na lauyoyi. Wayo ne na suna jin daɗi su ake yi wa abubuwa. To kuma domin a ƙara yi musu, domin kada a zarge su da cewa su ake haskakawa, su ake yi wa abubuwan, shine suke ƙara nuna cewa a'a, ba a yi musu don a ƙara musu.
Oh, kamar kautar da hankali kake ga yake yi?
Yawa, amma duk abin da ake yi, 'yan Lagos, duk mutumin da yake Lagos yanzu a Najeriya ba zai yi kuka da wannan gwamnatin ba, saboda gwamnatin ma yanzu wahalar da take sha shine na ana zarginta da fifita 'yan yankin jihar Lagos.
Yawa, dama zan ce to Wannan fifikon dama shine tambayar mu ta gaba. Bambantawar da mutane suke zargin ana yi shine ana ɗaukar ci gaba ana karkata shi zuwa Lagos, kuma da aljihu ko kuma mu ce da damarmakin mulkin da ya samu na Najeriya, sai ya zama cewa Lagos ɗin ce tafi alfanu. Kenan za mu iya cewa nan zargin gaskiya ne?
Ba haka ba ne. Wato a tsari na shugabanci, kafin a yi wani abu sai an yi shiri. Za a shirya abubuwan da za a yi inda kowa wanda za a yi masa abin da ake so a yi a ƙasar zai kawo buƙatunsa. Ya ce ga abin da yake so, kamar jihar Lagos za ta ce ga abin da take so, tana so a yi mata tituna, tana so a gyara mata gada, tana so a ƙarfafa tsaro, tana so a yi kaza, a yi kaza. Jihar Borno za ta kawo nata, Sokoto za su kawo nasu, Enugu za su kawo nasu, Port Harcourt za su kawo nasu. Kowa sai a duba. Yayin da ɗan Lagos ya ce shi so yake a gyara masa gada, ɗan Sokoto shi ƙila zai ce shi so yake a kai masa taki, a wadata jihar Sokoto da taki.
Ba gada ba.
Ba gada ba, saboda shi noma ne abin da ya sa a gaba.
Shine matsalarsa.
Ƙila wanda yake jihar Borno zai ce shi so yake a kawo masa jami'an tsaro bila adadin, shi haka tsaro ita ce take masa barazana. To idan ka kashe ₦10 wajen harkar tsaron nan, ka kashe ₦10 wajen harkar gadan nan, ka kashe ₦10 wajen harkar taki a Sokoto, ba za ka ce ba ka yi wa kowa komai ba. Amma wanda zai zo ya kalli gada sai ce, "Ah, ai gashi an yi wa Lagos gada, kuma Sokoto ba ya musu gada ba." Ba zai yi bincike cewa Sokoto an kai musu taki ba, ba zai ce a'a, Borno an kai musu jami'an tsaro an kashe musu ₦10 ba. Saboda haka kowa ya kai bukatarsa ce gwargwadon abin da ya fi so a yi masa don shi ke damunsa. To ana kallon irin kayan kyale-kyale da su 'yan Lagos suke so, su abin da ya sha musu yake ci musu tuwo a ƙwarya kenan. Yayin da mutumin da yake Kano kuwa so yake ga an inganta harkar ilimin firamare ko sakandare ko na makarantun da ke gaba da sakandare, kuma duk ana yi musu.
In muka ɗan koma baya kaɗan, ɗazu ka yi maganan cewa shi kaman barista Ojo ɗin nan yake maganan cewa gashi sai kake cewa ai suna karkatar da hankalin mutane ne daga kan abin da ake wa Lagos. Sai magana ce kaman cewa eh, lalle Lagos fa sun fi mu shan romo daga arewa.
A'a, wato su so suke a ma ƙirƙiro musu wata sabuwar gadan. Tunda yake sun san an yi musu wani abu kuma suna so a ƙara yi musu, tunda mutane wanda ba sa fahimtar wannan abin kamar yadda ne bayani, su suna aiki ne da alƙalaman da suka gani na zahiri, suna cewa a'a, Waɗannan abubuwan na ƙyale-ƙyale su ake musu. To su daɗa gwara kan waɗancan mutanen shine suke cewa a'a, ai an fi mai da hankali ne wajen yin wasu abubuwa kaza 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 kaza. Amma ba haka daidai wada, saboda duk abin da za a yi sai an je majalisa an tattauna, an yi muhawara, a nan ake yin kasafin. Kuma majalisar nan kowace jiha na da wakilci, kowane ƙaramar hukuma na da wakilci. Mutane ne suke zama su bayyana abubuwan da ke damun jama'a su ko abin da suke so.
Daga wannan jihar.
Eh, kowace ƙaramar hukuma ko ƙananan hukumomi kamar guda uku ake haɗawa a tura wakili a majalisar wakilai. Sannan kuma za a samu gunduma ko yankuna, ƙananan hukumomi da sauransu, a samu wakilai a majalisar dattawa. Waɗannan su suke zauna su tsara kasafi ga irin abubuwan da suke so na ci gaba a kaiwa mutanensu, kuma a bayyane ake yin abubuwan nan.
Za yi maka tambayar da sai mun dawo daga ɗan hutun rabin lokaci sannan mu ji amsar ta. Tambayar da nake da ita ta gaban wannan shine, bisa wannan jawaban da kai, shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya cika ko yana kan cika alƙawuran da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe a ganinka? Amma sai mun dawo mu ji amsa. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin PAP Hausa, ina fata kun riga kun yi subscribing, sannan kuma duka shafukanmu na sada zumunta ku je ku bi su domin ku dinga shiga kuna tofa albarkacin bakin ku, sannan kuma kuna tura wa 'yan uwa da abokan arziki, inda za mu dinga tattauna ko muke tattauna al'amuran da suka shafe mu a siyasance a ƙasar mu Najeriya, musamman yankin mu na Arewa wanda da yawa suke kallon shi a matsayin an bar shi a baya. Sunana Usman Kabara, bari mu je mu dawo. A jama'a, barkanmu da dawowa cikin PAP Hausa, shirin da muke tattaunawa akan siyasa da al'amuran yau da kullum. Sannan kuma kar a manta, kamar yadda muke faɗa, a je abu shafukanmu na sada zumunta, sannan kuma a dinga tura 'yan uwa da abokan arziki, a kuma tofa albarkacin baki. Sunana Usman Kabara. Mun sake dawowa, Malam Bala. So maganar da na yi maka ta farko, alƙawura ne bila adadin aka ɗauke su kafin APC ta zo mulkin Najeriya, wanda kuma suna da nasaba da matsalolin da ake ganin jam'iyyar PDP ta haifar. Wa'annan alƙawura da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka a yaƙin neman zaɓensa misali, wanda kusan daga mulkin Buhari ana tunanin an warware wasu matsalolin na PDP, shi ma ana sa ran in aka zaɓe shi ya zo zai dasa ne ya ci gaba da warware matsaloli. Shin kana ga ya isar da wannan alkawari?
To alhamdulillahi, yayin da aka zaɓe ka a shugabanci na kai shekara 4, kai shekaru 2, ka yi wasu alƙawura, ba za a ce ka gama cika waɗannan alƙawura cikin rabin lokaci ba. Amma ganin irin abubuwan da kake yi, ana iya cewa kana ƙoƙarin cikawa. Kuma da ƙarfin Allah, idan aka baka dama har zuwa ƙarshen wa'adinka, ganin yadda kake da zimma, za a iya cewa za ka cika. Kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko hanya na cika waɗannan alƙawura, musamman ma idan ka dubi irin sauye-sauyen da yake yi, wanda yake kuma wasu tuni ma har kwalliya ta fara ba biyan kuɗin sabulu. Ana iya cewa kafin ƙarshen wa'adinsa na karo na farko, idan kuma Allah ya ba shi dama ya sake yin karo na biyu, za a samu biyan buƙata.
Yanzu a matsayinka na kakaki na wannan jam'iyya misali, da za ka iya magana da yawunta ka kuma faɗa abin da ta yi. Idan na ce daga 1 zuwa 10, za ka iya min rating ɗinta ko ka masa ta a ma'aunin ribar da za a ce ta ci?
E, kawo yanzu za ka iya cewa ta samu 6 daga cikin 10. Musamman ma idan ka ga yadda aka yaƙi rashin tsaro kuma ake samun nasara. Akwai lokacin da tafiya ba ta iya yiwuwa tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Da rana ma, ba ma da daddare ba. Yanzu alhamdulillahi an samu ci gaba ta yadda mutane suna iya tafiya da daddare ba ma da rana ba. Babu wata fargaba da ake ji. Kwana-kwanan nan aka ce an kama 'yan ta'adda mafi zafi waɗanda aka fi nema amma duniya, ba wai a Afirka ko kuma Najeriya ba, 'yan Ansaru waɗanda ke haɗe ƙawance da 'yan Alƙa'ida guda biyu, waɗanda su suka fita da aikata ta'addanci a Afirka, yanzu an kama su suna tsare a hannu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a harkar tsaro.
Idan ka dubi yadda
Kafin ka wuce na gaba, a harkar tsaron nan da muke magana, zaka ga cewa mi isa yawanci muka fi magana akan hanyoyin zuwa birnin tarayya, zuwa Kaduna, zuwa Kano? Mi isa ba ma magana akan yanda abubuwa suke faruwa a cikin ƙauyaku? Mutanen karkara da ƙauyaku suna cikin bala'in da ko a Katsina sati 2 ba a yi ba yanzu sai da aka kashe mutane kusan 50 a masallaci. Misa ba ma kallon irin wannan abubuwan? Ko ya kake ganin kai abin laifin jihohin ne, a'a laifin jam'iyyar ku ce ta APC a ƙasa gaba ɗaya?
Wato ana auna ƙarfin ɗan ta'adda ne da irin ƙarfin da yake da shi wajen yaƙar masu yaƙarsa. Yayin da ɗan ta'adda yake da ƙarfin da zai kai wa jami'an tsaro hari, to ƙarfinsa ya kai ƙarfi. Amma idan ƙarfinsa ya koma ga zuwa gona ko makaranta ko masallaci ko kasuwa, nan zai iya kai hari, to ba shi da farcen yakushi, ƙarfinsa ya ragu. To ana magana ne akan hanyoyi saboda a nan ne aka fi girke jami'an tsaro. To da irin waɗannan 'yan ta'adda kawo musu hari suke yi, kawo wa jami'an tsaron suke hari, har ma suke zuwa birnin tarayya inda nan ce maƙarfafar gwamnati. Sun kai hari a headquarter 'yan sanda, sun kai hari a barkokin soja, sun kai hari gidan yari, sun kai hari jirgi, sun kai hari a wurare manya-manya har da ofishin Majalisar Ɗinkin Ƙungiyar Duniya ta Abuja.
Gidan yari.
So irin waɗannan 'yan ta'adda masu ƙarfin da za su iya yin wannan ba ƙananan 'yan ta'adda ba ne.
To ba tsoron kila kar su shigo su fara taɓa manyan ƙasar ba ne yasa suke magance hanyoyin? Za a ce to me yasa in dai sun sa irin wannan ƙarfin sun magance wa'annan 'yan ta'adda masu ƙarfin makami akan titi da cikin garin Abuja da sauransu, me yasa ba za su sa irin wannan ƙarfin a hukumance su daƙila waɗanda suke cikin daji wanda ba su da ƙarfin da suka kai wa'annan?
Wato abin ba wai kamar yadda Allah ke cewa kun fa yakun, abu ya auku nan take da faɗar Ubangiji, haka ake yaƙi da tsaro ba. A'a, wato ana yaƙi da rashin tsaro ne sannu a hankali, daga mataki na ɗaya ake zuwa na biyu, daga na biyu ake zuwa na uku, daga na uku ake zuwa na huɗu. A hankali ake bi saboda a tabbatar cewa duk inda aka wuce gurin ba za a dawo baya ba. Duk wanda aka samu an gama da shi. To ana fara rage ƙarfin ɗan ta'adda ne daga inda ya fi ƙarfi a tafi inda ba shi da ƙarfi, ana kora shi har a halaka shi. Shi yasa ake fara gamawa da inda da can suke fi yin ƙarfi da barazana, ake kaɗa su, su kuma saboda ƙarfinsu na raguwa, shi yasa suke gudu zuwa gonaki, zuwa jeji, zuwa abin nan. Yayin da ɗan ta'adda ya koma jeji, ƙarfinsa ya ragu. Amma aka ce maka ɗan ta'adda ya shigo gari, ta yadda zai hana mutum shiga kasuwa, ta yadda zai hana mutum shiga masallaci, ta yadda zai hana mutum makaranta ko shago ya sayayya, to ƙarfinsa ya kai ƙarfi, ba za a iya maganarsa ba. Amma yanzu an koma ana kora su, kuma nan ba daɗewa ba in Allah da za ka je an gama da su.
A cikin matsalolin da muke da su a yankin nan na musamman arewa da Najeriya, duk da yake ko ina akwai waɗannan wahalhalun, maganar yunwa, tsadar kayan masarufi, tsadar rayuwa gaba ɗayanta. Anya APC na abin da ya dace a kai?
Wato alhamdulillahi, ba za a ce an kau da talauci ko an maganin yunwa 100% ba. Amma daga irin sauye-sauyen da aka gabatar ake aiki da su, yanzu farashin abinci yana yin ƙasa. Idan ka je ka tambaya yanzu a kasuwa, kuɗin masara, shinkafa, dawa, gero duk suna zubewa, suna yin ƙasa saboda matakai da aka ɗauka na yi wa tattalin arziki da kuma harkar noma hoɓɓasa domin a ga cewa an wadata ƙasa da abinci. Kuma in aka ci gaba da wannan, aka ci gaba da baiwa gwamnati haɗin kai, kuma muka samu damuna mai albarka, duk waɗannan abubuwan za su zama tarihi da ƙarfin Allah ba da ɓata lokaci ba.
Yawanci idan muka koma yankin maganar ɗan tsaron nan da muka ɗan wuce ta, idan muka dawo za mu ga cewa a yankin arewa maso gabashi a Borno misali, akwai rahoton da suka nuna har yanzu irin Boko Haram da muke tunanin ta tafi ta an gama da su, suna cin tara na manoma misali, ko kuma su sa musu haraji har a wasu ƙauyakun ma na yankin arewa maso yammacin nan akwai wannan. Akwai wani abu da kuke tunanin cewa kuke akai wanda ko kuma kuka yi wanda za ku ce shi ma kataɓus ne?
Wato ganin irin yadda aka ci galaban waɗannan 'yan ta'adda, wato abin ya tashi ne daga 'yan ta'adda ya koma 'yan iska, waɗanda yake su ganin cewa yanzu an ci ƙarfin manya gaggagaggan 'yan ta'addan, su kuma suke zuwa, 'yan iskan suke zuwa idan suka ga wuri su samu mutane su razana su, su firgita su, su wuf su karɓi wani abu su gudu. Wato 'yan iska ne matsorata, ba wai tsageru 'yan ta'adda irin na da ba. Ai 'yan ta'addan da gari suke shiga su tada bama-bamai su hana ma mutane shiga kasuwanni da wurare. To yanzu an gama da su, sun koma sai wasu 'yan iska su ne suke tare hanyar ƙauye inda za a je gona a yi noma su karɓi wani abu a hannun mutane su gudu. Duk waɗannan alamu ne na cewa an ci ƙarfi, an ci galaban su waɗanda suke tada zaune tsayen tsagerun. In ka ji an koma, mutum ya koma daga aiki da bindiga yana kashe mutane, an koma 'yan waftar waya ana gudu, to duk waɗannan an taho hanyar da za a gama ne da waɗanda suke tada zaune tsaye.
Eh, amma kana ganin cewa su ke da alhakin daƙile su 'yan iskan gari ɗin, misali jihohin ne koko a hukumance a mulkin ƙasa gaba ɗaya, matakin ƙasa?
Ai yanzu wato da'ira ce da gwamnatin tarayya da ta jihohi. Ai soja ba a hannun jiha take ba, 'yan sanda ba a hannun jiha suke ba, amma haɗuwa aka yi da gwamnatin tarayya wacce ita ce harkar tsaro ya fi nauyi, ya fi zama a hannunta, ita ke da soja, ita take da 'yan sanda, ita take da sauran ƙananan jami'an tsaro. Ake haɗa ƙarfi da ƙarfe da abin da ake kira Civilian JTF, wato jami'an tsaro na farar hula wanda suke taimakawa su waɗannan jami'an tsaro na hukuma, ake kau da waɗannan. To ana yin wannan kullum ana yi, amma harkar tsaro wato ba aba ce wacce ake iya yin maganinta a dare ɗaya, ba aba ce wacce za ka iya cewa akwai wata ƙasa a duniya wacce ba ta da barazana ta tsaro, amma aba ce wadda yake sannu a hankali da haɗin kan jama'a ana iya shawo kanta. Amma dole ne sai mutane sun kau da tsoro, su ma sun yi fito suna yin wani abu. Idan akwai tsoro, to dole ne a samu rashin tsaro, amma in babu tsoro, dama dole ne sai mutum ya salwanta wani lokaci, sai an kassara shi kafin ya kare kansa. Waɗannan abubuwan na gwamnatin tarayya ne, amma sai da haɗin kan gwamnatocin jiha da kuma na ƙananan hukumomi.
Akwai mu koma maganar siyasa a cikin, tunda muna magana akan jam'iyya ta APC. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, akwai zargi da yawa da raɗe-raɗi a cikin ƙasa da ma wajen ƙasa cewa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya kau da shi gefe guda, ma'ana yana ture shi gefe daga al'amuran mulkin Najeriya. Menene wannan zargin a wurinku?
Wato a tsari na siyasa, tsari ne wanda ya baiwa mutane dama su faɗi albarkacin bakinsu, sai su bayyana ra'ayinsu, wanda kuma ba lalle ba ne wannan ra'ayi.
Amma ba rami ne ka rami.
Yawwa, idan ba shi mataimakin shugaban ƙasa ba ne ya fito da bakinsa ya ce ba a yi da shi.
In yana tsoron kare faɗa kuma cibi ya zama ƙarifa.
Ai
Kila na kusa da shi masoyansa sun kula.
A tsari na demokuraɗiyya na takara, da shugaba da mataimakinsa tagwaye ne, tare aka zaɓe su. Kowa akwai jadawalin tsarin inda zai yi aikinsa da kuma kariya da ƙarfin da yake da shi. Babu wani shugaban ƙasa, duk inda ya kai da rashin son mataimakinsa, ba zai ce na kore ka ba, ba zai iya korarsa ba. Kowannen su yana da ikon da zai yi. Saboda haka maganar tsoro bata taso ba, domin shugaba ba zai iya korin mataimakinsa ba. Majalisa ce kawai za ta iya cire mataimaki, shi ma kuma sai an karanto masa laifinsa, an ba shi dama ya kare kansa, an yi bibiya, an duba wannan kariya da ya bayar bata gamsar ba, sannan majalisa za ta iya cire shi, amma shi shugaba ba zai iya cire shi ba. Saboda haka babu wani dalili da mataimaki zai ji tsoron shugaba idan yana jin wai zai iya cire.
Amma a matsayinka na mai magana da yawun APC, in aka ce maka cikin kalma ɗaya ko guda biyu aka ce ga Tinubu yana sidelining a kalmar Turanci, wato ya kice mataimakin shugaban ƙasa, me zaka ce?
Zan ce ba haka bane.
Baya mai da shi saniyar ware.
Mece ce hujja?
Hujja saboda shi dama mataimaki yana shigowa ne idan shugaban baya nan. Kuma ba mu taɓa ganin inda shugaban baya nan ko mataimakin bai zo ya maye gurbinsa ba. Ba mu taɓa jin inda aka ce gashi yau mataimaki ya kamata ya zo domin ya kare shugaba bai zo ya kare shi ba. Ba mu taɓa jin inda aka ce yau gashi mataimaki ya kwanta a gida ya ce ba zai je ofis ba saboda ba shi da aikin da zai yi a ofis. Saboda haka mataimakin shugaban ƙasa yana nan yana yin aiki kamar yadda kundin tsarin mulki ya bashi, kuma shi bai ce ba a yi da shi ba, ballantana a ce ba a yi da shi.
Idan shugaban ƙasa baya gari ya yi tafiya, ana sa ran mataimakin shugaban ƙasa a ga yana tafiyar da mulki, ya zo taron masu taron hukumar zartarwa da sauransu. Da yawa sun yi zargin cewa an sha tafiya sai a ji shiru.
Wato duk waɗannan abubuwa kundin tsarin mulki ya tanaje su. A yanzu musamman ma dai da aka samu ci gaba na yadda ana iya yin ma mulki daga ko'ina a duniya ta hanyar sadarwa irin wannan ta zamani. Ba fa lalle ba ne sai an haɗu a zaure a ɗaki ana magana ido da ido sannan za a gudanar da abubuwan da ake so a yi su ba. Shugaban ƙasa yanzu haka yana Japan. A Japan ɗin daga inda yake zai iya yin mulki a Najeriya ba tare da wani abu ya samu matsala ba, tunda yana da wakilai. Dukkan majalisun da ya kamata a zauna da su za a iya yi da su ta waya ko ta hanyar sadarwa.
Amma in yana gari yakan yi kamar misali irin wannan cabinet meeting din in person ko a ce ido da ido, yakan yi kamar sau nawa a wata misali, a ce kowane sati zai yi da su ne ko sau ɗaya a wata, ko yana yin virtually din shi ma?
Wato idan dai ba wani dalili aka samu ba wanda ya sa aka ɗaga, duk sati ake irin wannan taron. Kuma babu wani lokaci da aka saba yin wannan taron ba tare da an ba da dalili ba. Saboda haka wannan ba yana nuna cewa ai akwai rashin jituwa tsakanin shugaba da mataimakinsa ba ne. A'a, ko a majalisa akwai shugaban majalisa, akwai mataimakin shugaban majalisa. Akwai lokutan da za a ga shugaban majalisan baya nan ko mataimakin majalisan bai hau kan kujerar shugaban majalisan yayi ba, kuma ba a ce akwai wata ɓaraka a tsakaninsu ba. Dama akwai tanadi da kundin tsarin mulki ya yi na inda in ba za ka wuce wani tsawon adadin lokaci ba ne, ba lalle ba ne sai ka danƙa wa mataimakinka ragamar mulki, a'a. Amma in ka san za ka wuce wani adadi wanda zai iya shafar gudanar da mulkin, to za shugaban ƙasa zai kai takarda majalisa ya ce gashi zan yi tafiya na tsawon lokacin da zai wuce wannan adadi, saboda haka ga sunan mataimakina na bashi ragama. Ba a kai wannan gurin ba, ba mu samu irin wannan yanayin ba.
In muka koma ɓangaren yunwa da fatara da muka yi magana akan talauci a ƙasa. A Najeriya akwai binciken da ya nuna cewa mu ne babban birnin yunwa, capital ɗin kenan na talauci misali. Idan talauci ya zo kaga yunwa ta zo, amma kuma sai aka dinga zargin APC shekara 10 na mulkin da ta yi yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan a bisa zargin wasu. Haka ne?
Wato zargi kullum yana zama zargi ne kuma zai tabbata zargi har sai an kawo hujja an tabbatar da shi.
Za a ce ana gani ana ta shan yunwa, ba kuɗi a hannun mutane, duk wanda ka gani gaisuwa ma in yi maka ta kirki next yana tsammanin wani abu zai samu saboda talauci. Haka wasu ke ganin abu.
Wato zamani na zuwa da sauyi ta yadda wasu abubuwan in suna faruwa sai ka yi mamaki.
Kamar me?
Yanzu maganar wai ka ga kuɗi a hannun mutane an wuce wannan gurin. Saboda zamani ya zo ta yadda kuɗaɗen ma a waya suke, ba a hannun mutane suke ba. Ta yadda kati ma yanzu mutane suke yawo da shi.
Akwai almajirai masu POS fa.
Yawwa, to kaga kenan maganar a ga kuɗi a hannun mutane idan shi ne ake amfani da shi a matsayin alƙalamin wadata, to yanzu ba a so ma a ga kuɗin. Amma mutane saboda su tunaninsu irin na baya ne, sun fi so su ga ana yawo da kuɗi a wulbaro, ana cinikayya, shine alamar wadata. To an wuce wannan gurin, yanzu ta waya ake cinikayya, da kati ake cinikayya, ba a ma son kuɗin. Kuma yanayin da Najeriya yanzu ta shiga kenan a sakamakon irin sauye-sauyen da gwamnatin APC ta ƙirƙiro wanda suka ƙara ƙarfafa tsarin cinikayya da harkar musayan kuɗaɗe.
Idan muka kalli Yanayin ƙasa da yanayin ayyuka a ƙasa, za ka ga cewa akwai likitoci, akwai injiniyoyi, akwai direbobin jirgin sama, abubuwa ƙwarewa da yawa. Da yawansu sukan fice suna barin Najeriya, suna zargin cewa babu mahallin aikin mai kyau, babu kayan aiki, babu albashi mai kyau, ba sa iya kula da iyalinsu, suke ta ficewa. Yaya jam'iyyar APC a mulkinta take kallon irin wannan abu?
Wato
Ko kuna da labari in the first place da farko?
Wato ƙasa ta samu ƙwararru waɗanda za su iya fita su je su yi aiki a waje a yi gogayya da su, alama ce ta ci gaba.
Amma kuma sun fita sun bar ƙasar, kuma ƙasar na mutuwa, mutane na mutuwa da rashin aikin nasu?
A'a, ni da kai duk mun yi aiki a ƙasar waje. A nan muka samu horo da ƙwarewar da muka fita waje muka je muka yi aiki ko muke aiko da kuɗaɗe gida ake tafi da abubuwa.
Ni da kai mun dawo, amma da yawansu ba sa dawowa fa sun tafi.
Ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Wani shi zai ga idan ya tafi ya je ya kafu, gare ya gina wasu a baya su kafu ta yadda su ma za su taho su ba da gudunmawarsu yayin da kuma suke tura abin da zai tallafa wa na baya a gida. Ƙila irin wannan abin yake faruwa, amma ba wai yayin da suka fice ana samun ƙishin ruwan irin waɗannan ma'aikatan a gida ba ne. A'a, har gobe Najeriya tana bugun ƙirji da tura ƙwararru ko wadatar ƙwararrun da idan ba sun fita waje sun je sun taimaka wa wata ƙasar ba, wannan ƙasar ba za su samu tagomashin da take samu a yau ba.
Akwai musanya ƙwaƙwalwa, akwai zuƙe ƙwaƙwalwa. Ma'ana asibitocinmu za mu kalla, za mu ga yadda suke, za mu ga gadajen asibitinmu, za mu ga kaza, za mu komai baya tafiya daidai in kashe mafi yawancin wa'annan asibitoci, musamman asibitocin gwamnati. Shin wa'annan bai isa ya justifying ko kuma ya auna cewa lalle mutanen suna tafiya ne saboda ba kayan aikin ba, in ma sun zauna kwakwalwar da aikin da suka iya ya zama waste? Barna?
Wato ban taɓa zuwa wannan zauren ɗakin naku na gabatar da shirye-shirye ba sai a yau.
A yau.
Kuma wallahi da na shigo, ni yanzu inda rufe min ido kai kawai ka shigo da ni nan, ba wai ni ne na Kawai ka shigo, wallahi ca zan yi maka a Ingila ko America nake.
cikin studio na PAP. Nisa.
Saboda kusan duk wani abu na zamani da zaka ga kai a ƙasar wajen ma, wasu abubuwan yanzu da na gani anan babu. Wannan nuni ne da cewa an ci gaba, kuma mu a Najeriya muna da ƙwararru da basira da iya yin abin da su ƙasashen da suke tunƙaho sun ci gaban ba za su nuna mana wani abu ba. Saboda haka ni ban yarda cewa muna da koma baya ko dakushewar ƙwarewar da ba za mu iya gogayya da ko'ina a duniya ba. Wallahi wannan ina
To da kuka ga, in kuka ga irin wannan abin a mulki a APC ko mulkin ƙasa ko jam'iyyar da take mulki irin taku yanzu misali, akwai wani tanadi da zamu ce kila muna ganin ana yi wa irin wannan din? Saboda wasu za su ce mun kafa abin, kila bayan kwana 2 ko bayan shekara 1 2 sai a ji mun daina, saboda me? Kila ba su tallafi daga gwamnati yadda ya kamata. Kila kuma za mu gama cewa in ma muka yi wani abin sai a ce ai ku je ku rufe wurin. Duk ba ganin irin wannan?
Wato wannan abin alfahari ne ga gwamnatin APC cewa gashi 'yan Najeriya, a 'yan Najeriya ma 'yan arewa sun yi wannan abu. Ai yanzu wanda duk zai iya Wannan wanda duk zai iya wannan, wato ba mai maganan gwamnati ta tallafa masa bane, shi zai tallafa wa gwamnati.
Ko ta tafi ai kuma za a ga muna nan.
Domin idan za a samu ƙwararru irin ku waɗanda suka yi tunanin yin wannan, to kamata ya a ce ma gwamnati ta gayyato su sun zo suna farfaɗo da kafofin yaɗa labarai na gwamnati, saboda wannan gurin NTA ba su da shi, kafofin yaɗa labarai na gwamnati ba su da irin wannan. Kuma yadda ake yin aikin, yadda na gani a nan, nuni ne da cewa APC ta ba da ko ta taimaka wajen ba da yanayi da ake buƙata mai kyau a yi aikin ba tare da wahala ba.
An kafa gidajen jaridu da talabijin manya ɗaruruwa a mulkin PDP a suma.
Ai duk ba su ɗore ba, saboda idan an fara kamar yadda kake cewa bayan shekara 1 ko 2, saboda rashin wutar lantarki rashin wutar lantarki a da babu janareta ne kullum zai yi aiki, shi yasa ba abin ba zai ɗore ba.
Yawwa, shine ya za mu ma mu ɗore to za mu tabbatar.
Yanzu ko an daina yayin janareta tun da APC ta shigo, wuta kullum ƙara ingantuwa take, harkokin na kyau, ruwa na wadata.
Ba wahalar wutar ce, rashin wutar ce ka solar ba, dole muka dinga nemo kama mafita?
To ai a ba da yanayin da ma za a samu solar mai kyau shi kansa ci gaba ne. Wannan nuni ne da cewa APC ta tashi haikan wajen ganin cewa ta.
Tana wadata ƙasa da abubuwa na jin daɗin rayuwa a ko'ina.
In muka bar maganan ƙwararru da ka ban sa riƙe ka da yawa, in muka bar maganan ƙwararrun da suka yi karatu, suka ci gaba, suka tafi ƙasashen wasu, suka samu manyan ayyuka, waɗanda suke gangarawa, ɗan baro da ɗan dako da almajiri a titi da 'ya'yan talakawa da suka rasa yadda za su yi, sai suke tsallaka suna shiga irin su Nijar, irin su Libya, irin su Algeria, har ma wasu suna rasa rayukansu. Su kuma me za ka ce mana a matsayin mulkin da APC ake ciki?
Wato akwai bambanci tsakanin gudu don rashin jin daɗi da kuma fita domin zuwa ka yi amfani da basirarka da ƙwarewarka ka samo abin da za ka shigo da shi ƙasarka. Wato duk ƙasa tana samun ci gaba ne a sakamakon yawaitar baƙi. Idan 'yan Najeriya za su fita su je wata ƙasa, idan suka je wannan ƙasa su je su yi wani abu wanda zai ƙarfafa wa ƙasar, sannan su samu abin da zai taimaka musu su kuma a gida inda suka baro. To wannan alama ce ta ci gabar ƙasar da suka baro. Amerika da haka ta bunƙasa, da haka ta ci gaba. Duk kuma ƙasashe na duniya da suke samun ci gaba suna samun ci gaba ne gwargwadon irin ƙofar da suka buɗe ta baƙi su shigo su yi abubuwa na halal, ko cirani ne ko menene, muddin dai za su yi abubuwa na halal, su biya haraji, su ɗebi abin da suka ɗiba su koma ƙasarsu. Wannan ba laifi ba ne in 'yan Najeriya sun je wata ƙasar, ko da baro suke turawa, idan dai za su biya haraji a waccan ƙasar, sannan kuma su samo kuɗin da za su dawo gida zo su taimaka, ci gaba ne ga Najeriya.
Idan muka kalli matsalolin nan duk da muka tattauna a kansu, Malam Bala, yawanci gwamnatin APC tana kallon abun a irin tarurrukan ku ko irin magana ta fatar baki, kuna kallon matsayin cewa, oh, Najeriya fa tana da matsala kuma sai mun gyara ta, sannan kuma za ta gyaru a naku tunanin?
Wato shi duk ɗan jam'iyyar APC baya yanke ƙauna ga cewa Najeriya za ta gyaru, saboda jam'iyyar tana da manufofi da tanade-tanade da ta yi na ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasa da kuma yin wasu abubuwa wanda yake in dai an yi su yadda ya kamata, aka bi su sau da ƙafa, za a samu ci gaba mai ɗorewa. To a wannan doron jam'iyyar APC take fatan cewa sannu a hankali 'yan Najeriya za su riƙa ganin irin abubuwan da take yi. Yanzu alal misali, harkar man nan da aka cire tallafi. Da farko mutane suna ta kuka da cewa shugaban ƙasa daga zuwansa kafin ma ya wani abu ya cire tallafin mai. To tallafin man nan da 'yan ƙalilan ne wasu 'yan Najeriya suke jin daɗin abin. Da aka cire tallafin man nan, mai ya yi tsada, farashinsa ya yi sama. Amma kuma abubuwa biyu ko uku sun faru.
Menene?
Na ɗaya, an ƙara samun kuɗaɗe. Gwamnati ta kuɗaɗen da da take salwantarwa take baiwa 'yan ƙalilan mutane suna jin daɗi. Waɗannan kuɗaɗen an tara su, yanzu ana raba wa gwamnoni. Abin da ake baiwa da duk jiha da ake baiwa ₦10, yanzu ka je ka bincika ana bata ₦30. Abin da ake baiwa jiha ya riɓanya su uku. Sannan manya wadata. Sannan an samu wani yanayi na rashin tsoro a zukatan mutane na su je su kwana a gidajen mai suna tsoro cewa man nan ba zai samu ba, na gobara da ake yi da kandagarki da ake zuwa. Idan ka je gidan mai sai ka rantse da Allah barakin soja ne, an kakkare da karafa, an yi waye waye. Kuma duk lokacin da aka zo wani yanayi na biki ko ƙarshen shekara ko Kirsimeti ko sallah, za a ga mutane da yawa sun je da motocinsu sun yi kwana da kwanaki a gidajen mai, wai suna jira za su sai mai da za su yi tafiya.
A lokacin da ake ta wahalar man fetur, sannan kuma sai ya zama cewa kuɗin mutane da 'yan kuɗaɗen su kila hannu, sai yanzu kuma kuɗi ya daɗa lalacewa, kuɗi ya kakkare. Misali in ka haɗa shi da yadda dala ta zama da naira misali. Sai in na je gidan mai da 10,000 zan iya cika motata, yanzu sai na sa 60,000 ko 70,000, sannan kuɗin shiga na bai ƙaru ba, sannan kuɗin mu bai yi daraja ba. Anya ci gaba ne wannan?
Wato ya danganta ga yadda ka kalli abun. Idan ka ce kai yanzu za ka sai mai a 60,000, saboda haka kai ka kashe kuɗi maƙudai ka sai mai.
Kila albashi na 100,000 ne.
Yawwa. Sai ya kasance idan ka koma gida Da kana siyan buhun shinkafa 100,000, yanzu a sakamakon abubuwan da aka fara yi, farashin shinkafa yanzu ya komo 50 da wani abu, ya zubo ƙasa, amma mutane ba sa faɗa.
Ko har da samuwar damuna.
To da damunar ma, amma kuma da su ma manoman wanda suke zuwa da shinkafarsu da suka noma a jeji, su zo gidan mai su sai mai a kura da tsada, amma kuma su sun sai da shinkafar da suka noma su ma da tsada. Da lokacin da ake shan wahalar ake siyan man da arha, shinkafar idan suka noma ba ta sayuwa da daraja. Amma yanzu da aka yi sauyi, sun samu darajar kayan gonansu, duk da cewa dai bai tsawwala yadda kai ba za ka iya siya ba, amma kuma ya wadata ta yadda ɗata ko yalan da da ake siya ₦1 yanzu zai iya sai da shi ₦2, ya samu ƙarin kuɗin shiga. To kowa ya danganta ga in ka dubi me yake yi. Shi ma ɗan albashi wanda yake albashinsa da bai taka kara ya karya ba, yanzu ya buƙaci a yi masa ƙari daga ₦30 ko 30,000 an maida 70,000. Kana iya cewa 70,000 ɗin darajarta ba ta kai 70,000 ta da ba, amma ana nan tafa a hankali za a ga za a daidaita ta yadda kowa zai ji cewa an samu sauyi, amma kuma sauyi na ci gaba.
Shekara 2 yanzu APC tana mulki a ƙarƙashin shugaba Tinubu. A matsayinka na mai magana da yawun wannan ƙungiya ta ɓangaren hulɗar publicity ko kuma hulɗa da jama'a, idan na zo zan yi zaɓe ni a matsayina na ɗan ƙasa ba a matsayin ɗan jarida ba, na ce ka gaya min abin da za ka convincing ko ka gamsar da ni da maganar jam'iyyar APC in sake zaɓata a 2027, me za ka gaya min ka gaya wa masu kallo?
Jam'iyyar APC ta yi alkawarin inganta tsaro, tana inganta tsaro. Jam'iyyar APC ta yi alkawarin wadata ƙasa da mai, tana wadata ƙasa da mai. Jam'iyyar APC ta yi alkawarin karkato da farashin abinci ya ƙasa, tana karkato da farashin abinci ƙasa. Jam'iyyar APC ta yi alkawarin baiwa 'ya'yanku ilimi da sauƙi da sauri. Jam'iyyar APC tana ba da ilimi da sauƙi da sauri, har ma ta ƙirƙiro wani tsari na wanda bai da kuɗin da zai biya kuɗin makaranta na ɗansa. Yanzu akwai bashi da ake bayarwa babu ruwa, ka je ka rubuta za a baka wannan bashi. Ba a taɓa yi a tarihin Najeriya ba sai a wannan karo. Akwai abubuwa da yawa wanda idan da shiri zai ba da dama zan lasafto maka waɗanda za ka gaya wa mutane su ce eh, mun gani a ƙar, ko mun yarda cewa akwai alkawari da cikawa a tsarin APC.
Daga ƙarshe, duk wannan abubuwan da ka faɗa an yi alkawarin su, wasu ka ce ana yin su, kuna da data ko kuma wani rumbun tara bayanai da ya tabbatar cewa 'yan Najeriya suna gamsuwa?
Eh, muna da su. Shi yasa ma haga mutane suna ta kwararowa suna barin sauran jam'iyyu
Ba siyasa ba ce wannan?
Eh to dama ai siyasar ake yi. Ai da siyasa ake amfani wajen shawo
An ga kamar APC ana faɗa, akwai zargin da zaka ji ma a cikin gari sai ka ji mutane ana cewa ai in ka je nan kuɗi gare su zaka samu kuɗi, amma wasu jam'iyyar sai ka ji ma akwai wanda na ji na cewa ai jam'iyya kaza da jam'iyya kaza kutare ne ba sa ba da komai.
To alhamdulillah.
Ba shi yake korowa ba, kuna amfani da kuɗin ƙasa kila ku saka musu shi sa suke zuwa.
Kaga kenan tsarin jam'iyyar APC ya fito da wani tsari da mutane suke samun kuɗi na juyawa. Idan ai akwai tsari na tallafi da jam'iyyar ta fito da shi, inda ake baiwa jama'a kuɗi a kasuwanni a wurare daban-daban, wasu a tura musu ta waya, wasu a basu kuɗi tsaba. Gashi nan dai duk jam'iyya ta fito da hanyoyi na rage raɗaɗi ta yadda 'yan ƙasa za su samu 'yancin walwala da kuma jin daɗin rayuwa ba tare da irin wahalhalun da da suke sha ba.
Ko ba shi da nasaba da ƙara bunƙasa cin hanci da rashawa?
A'a, shi duk inda aka sa, wato ba a taɓa samun gwamnati a 'yan shekarun nan wacce ta zo da take hukunta duk wanda aka zarga da cewa ya aikata ba daidai ba irin wannan gwamnati.
Ana ta kama su kuma sai mu ji an saki ai.
A'a,
Ko kwanan nan akwai wani tsohon gwamna da an kama shi kuma aka ce an sake shi kuma ba mu san menene ba.
Wato su mutane ba sa son adalci. A tsari na shari'a, dokar abin da ta ce duk wanda ake harara ana yi masa kallon ba mai laifi ba ne Har sai an tabbatar masa da laifinsa.
Tabbatar da shi a kotu.
Saboda haka yayin da aka zarge ka da aikata ba daidai ba, shari'a ta ce a baka dama a yi maka kallon cewa kana da gaskiya, a baka dama ka kare kanka. To wannan kare kai ba abu ne da za ka iya yin shi a rana ɗaya ba. Kamar yadda ba mu da isassun jami'an tsaro, haka ba mu da isassun alƙalai, ba mu da isassun kotuna. Sai ga alƙali ɗaya yana yin kyasa-kyasai guda 50. Ka ce kuma kana so ya yanke wannan shari'a cikin kwanaki 50 ko awoyi 50, ba kai masa adalci ba. Saboda haka daga ran da aka zargi mutum, za a ce ya zo ya shigar da bayanai, ga tambayoyi, gashi gashi gashi. In ka ba da amsoshin, sai kuma a bazama a je a tantance a ga gaskiya ko rashin gaskiyanka. To ɗan wannan lokacin daga sanda ka cike bayanan da sanda za a tantance a tabbatar, shine mutane su so suke daga ran da aka zarge ka a ranar a yanke maka hukunci.
A yanke a kai gida Amma kuma akwai gwamnan da kwanan nan an kama shi, aka sake shi, kuma sai muka ga ya tsalle ya koma APC.
To ai ba adalci ba. A'a, ra'ayi riga.
Ba neman ceto ba?
To ai akwai gwamnan APC da shi ma yanzu gwamnan Kogi na da, Yahaya Bello, yana fuskantar tuhuma, ɗan APC ne. Dan ka tsallaka ka shiga APC ba wai ka tsira bane.
Kila shi sa har yanzu yake samun sassauci ne.
Ana shari'a, ai ba ci aka an daina shari'a an bashi takarda cewa bai da laifi ba.
Cewa yayi free.
Za a yi shekara 10. Yanzu akwai lokacin zuwan Buhari, akwai Sambo Dasuki wanda ya yi National Security Advisor. Yau shekara 10 har yanzu ana shari'arsa, ba a gama ba. Shari'a tana ɗaukar lokaci, amma sai an yi haƙuri, shine adalci.
Mun gode sosai, Malam Bala Ibrahim, da ka sami damar zuwa cikin PAP Hausa, wanda kuma muna maka fatan alheri, sannan kuma da fatan za a ci gaba da turawa har mu ga abin da Allah zai yi.
To Usman, na gode.
Masha Allah.
Kuma kun burge ni ƙwarai da gaske wallahi.
To muna godiya sosai.
Kun burge ni sosai.
Madalla.
A matsayin ɗan jarida, abin da na gani na gode, na yaba, na yaba.
Mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin PAP Hausa, sunana Usman Kabara. Kar a manta a yi subscribing kuma a bi shafukan mu @PAPHausa a duk shafukan sada zumunta, a tura yan uwa da abokan arziki, sannan a shiga a yi comment, a tofa albarkacin baki cikin girmamawa da mutunta juna. Salamu alaikum, sai mun haɗa wani makon.